Na farko, ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su dinga zamnawa da 'ya'yansu suna shawara, ana tattaunawa. Ba dole ba ne nan wai ina goyon bayan iyayen ko ina goyon bayan ta, amma ana tattaunawa, ana fahimtar juna. Akwai lokacin da ya kamata in mai neman aure ya fito a bashi aure, ko tana makaranta, musamman irin wannan da ya ce zai kula da makarantarta, irin wannan da ya ce zai bari ta ci gaba da karatu, irin wannan da kuna da sakaci har yana fita suna haɗuwa ba ku sani ba. To kun ga ba wani tarbiyya kuke ba su ba ta ƙwarai, kuna da sakaci sosai. To irin wannan kamata yayi lalle lalle ku aurar da ita ga wanda take so in ya cancanta aurar da ita. Akwai lokacin da bayani take buƙata a yi mata, a fahimtar da ita, ba yi da ƙarfi ba ne cewa ko kina so ba za a aurar da shi ba, ba za a aurar da ke shi ba, sai ki yi abin da za ki yi da sauransu. Irin wanda wannan bai dace ba. Abin da nake baki shawara kafin fatawa shine ki tsaya da iyayenki, ki ƙara fahimtar da su su fahimta, ki ƙara fahimtar da su su fahimta. In ƴan uwan mahaifinki ne su fahimta, in ba su fahimta ba ki ɗaga zuwa ga wani cikinsu mai hankali, ko zuwa ga wani a cikin unguwa, ko limamin unguwa ne, ko mai unguwa ne, ko wani wanda yake faɗa a ji ne, ya sami iyayenki a yi musu magana, ki gaya mai wannan ya gaya musu, ba abin ɓoyewa ba ne. Tunda kina iya rubuto shi, ki gaya mai, iyaka a ce kin lalace, su suka bari kika lalace. Duk wanda baya iya kula da ke, ya bakki, ya hana miki fita, ya hana miki je ki wannan, bai cancanta ya bakki a gida ba babu aure. Don haka abin da nake ba da shawara kenan, a tsaya a yi sulhu, a fahimta, a ɗaura miki aure da wannan bawan Allah da kike so, shi kuma Allah ya sa riƙe ki amana. Amma in kin bari ya fara taɓa ki daga waje, in kin shiga gida ne ba za ki yi kima ba da yawa. Don haka ina kira da mata da yawa su ji tsoron Allah, su daina barin wasu maza wanda da sunan za su aure su, su taɓa su a waje kafin a shiga cikin gida. Zai ta zargin ki, shi ki kawo zargi, ya ta zargin ki, ke ba ki ta zargi ne in ya fita, ki aza hakan ake aiwatarwa. Tambayar ki ta biyu ta cewa mahaifiyarki za ta yi aurar da ke, a'a. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk macen da mace ba ta aurar da kanta, mace ba ta aurar da mace, duk macen da ta aurar da kanta mazinaciya ce. Don haka mace ba ta aurar da mace, mahaifiyarki ba za ta iya ba, sai dai ki yi haƙuri a bi ta hanyar wa'annan ƴan uwanki ko ƴan uwan mahaifinki su yi miki waliyi a ɗaura miki aure. Duk wanda ke cikin wannan matsalar muna roƙo Allah ya fidda su, sannan iyaye su ji tsoron Allah. Akwai irin wannan taurin kan da iyaye suke da, yana ɗaya daga cikin abin da muke ta shiga sulhu. Uba ya dage ba zai mata aure ba da wanda take so don shi bai so ne, ko kuma ga wanda yake so ko da ita ba ta so ne. Duk wannan musulunci bai zo da shi ba, kuma ba daidai ba ne. Ko kuma ta isa auren, tana son auren, wanda zai aurenta ya isa, ya cincinta, yana da kaza kaza, ya ce ba yanzu ba, ko ya ce sai gaba, ko sai ta gama karatu, ko sai ta gama kaza. Musamman in tana karatun da ke amfanin al'umma, kuma mijinta ya ce zai bari ta ci gaba da karatun, aka yi alkawari da shi, kaga wannan ya kamata a aurar. Shi kuma ya ji tsoron Allah, wajibi ne don dole sai ya bari ta yi in ya ɗauko amana. Domin Annabi sassan ya ce mafificin amana da za ku cika, abin da kuka halasta farjin matanku da shi. Wata kahin ka yi aure, duk shari'in da aka kafa ma, to babu shari'in da ya cincinta ka cika kamar shi. Mafi shara'i, Annabi cewa mafi shara'in da ya kamata ku cika shine shara'in da kuka halatta farjin matanku. An kafa ma shara'in da ya maka wahala, sai ka ce ba ka yi, tunda ba dole ba ne, babu wadda ita a dole sai ka aura. Akwai da yawa sai ka je wani waje ka aura. Amma in ka ce ka yadda ka amince, to yana cikin amanar da muke magana. Musulunci bai da yaudara ba. Ka ɗauki amana ka ce ka yadda, sannan ka koma daga baya ka ce baka yadda ba, wannan ba daidai ba ne, wallahu ta'ala.